Wanka ma mahaifiyata take kai ni ta mun da ba haya na yi ta wanke mun. Yanzu ba na iya yin komai.
Sai dai kaga ya zauna yana kuka, ya ce yanzu haka zan zama kamar yayana, ga ciwon nan ya fara kama ni, ya ƙi cin abinci, ya fara kuka, ya ce shi baya so, dan Allah a taimaka mai a je a kai shi asibiti, sai dai su sa maman ta kuka.
Jama'a, ku dube mu yadda Allah ya dube ku. Muna gidan haya ne, babansu ya rasu, ba mu da ƙarfi, ga neman na abinci. Ga
Haƙiƙa dai idan kana da rai ka dinga ganin abubuwan ban mamaki da kuma tausayi, wanda wasu su sa ka hawaye, wasu kuma su sa ka kuka. Shi dai Muhammad Khalid yaro ne ɗan shekaru 18 wanda Allah ya ba shi ilimin addini da kuma ilimin zamani. A wani ɓangaren kuma yana da hazaƙa. To sai dai a sakamakon wani matsanancin rashin lafiya da yake fama da shi, wanda ya kwashe shekaru a kwance, sai dai a ɗaga sannan kuma a kwantar da shi. Maraya ne, mahaifinsa ya kwashe shekaru da rasuwa, ita kuma mahaifiyar mai ƙaramin ƙarfi ce, ba ta iya ɗaukan nauyin wannan rashin lafiya. Hakan ya sa mun garzaya unguwar Askwalai da ke cikin garin Kaduna, inda muka ji ta bakin mahaifiyar Muhammad Khalid.
Hadiza Muhammad. Farko lafiyan shi kalau, lokacin da baban su ya rasu ba daɗewa sai laluran ta fara kama shi. In yana tafiya shekara na 10 kenan yake ciki.
Babansu ya kai shekara nawa da rasuwa?
In yana tafiya sai ya dinga turo ciki. Farkon fara abin kenan. Yana turo ciki sai kuma diddigen sai ta fara ɗagewa. To haka haka yana sai ya dinga faɗuwa. Yana faɗuwa, to haka haka ma dai tafiyan gabaki ɗaya ta gagara. Sai mutanen unguwa suka siya mai keke ta guragu. Akai yake zuwa makaranta. Ba inda ba mu je ba, mun yi na Hausa, mun yi na asibitin, to ban da ƙarfi. Wasu a unguwan nan ma su ma sun yi ƙoƙarin sun taimaka min. To ka san halin yau da kullum. Ga maganin da tsada, zuwa ɗaya sai a ce 50,000. Kuma sati 2 an gama sha za a koma. Lokacin masu biyu ne da yayan, shi ma yayan haka yayi. A cikin ciwon yanzu Allah ya ɗau rayuwar shi. To shi ma yanzu gashi wannan na biyu. Dama mazan su uku ne, sai mata uku. Yanzu shi ma ƙaramin yanzu. Abin da wa'innan suka yi shi ma yanzu nan gashi nan ya fara, dama da haka suke farawa.
Menene ke mene larura ke damun su?
Na kai su asibitin da aka yi test sai suka ce mun ciwon nama ne. Su kuma nan da muka je Portofo suka tambaye ni, na ce musu na sun hamsin ce mun ciwon nama. Sai suka ce mun to ainihi ciwon ɓargo kenan. Sai nurse ɗin ta ce min ai akwai waɗanda suka fi haka kuma an musu magani an dace sun warke. Suka ce min a Portofo ɗin za mu dinga kwana a gado, za a kai mu emergency duk kwana ɗaya 5,000. Na ce ba zan iya ba, ba ni da ƙarfi. Sai suka ban takardar transfer zuwa Shika. Suka ce mu tafi Shika. Shika suna da wannan likitan, su ba su da shi a nan. Yanzu matakin da muke da muna neman taimako ne gurin al'umman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yanda Allah ya dube ku, muna gidan haya ne, baban su ya rasu. Ba mu da ƙarfi, ga neman na abinci. Ga shi yar sana'a nake, sana'an da nake ba ita take isan mu ba. Sai wanda suka gani su tallafa mun.
Namban waya?
Akwai lamban waya 080 69 79 09 12.
Menene namban waya? Kimanin nawa ne aka ce za a iya samu da za a iya magance waɗannan matsalolin?
To ita dai daktan ta ce mana, na ce ta mun bayani. Ta ce gaskiya kuɗin na da yawa, ita ba za ta iya bayani ba sai an siyo maganin wancan ɗin da ba a samu ba an kawo mata, sannan zai ta iya saƙon shi kuma ta iya na wata nawa za mu sha ko na shekara nawa za mu sha. Ta ce gaskiya yana da tsada sosai. Burina ina neman wanda Allah zai sa ya ji ya gani ya taimaka min da maganin ko da abin da Allah ya hore mishi. Zo ma a gansu.
To daga bisani mun yi nasarar tattaunawa da Muhammad Khalid ɗan shekaru 18 wanda ya nuna mana irin damuwan da yake fama da shi a sakamakon wannan rashin lafiya.
Kuma wani zubin ana tura ni, wani zubin in faɗi na ji ciwo. Sai na warke nake samun damar in koma makaranta. Da ina iya yin rubutu, yanzu ma da ƙyar nake yi.
Ina jin ka.
Ina da yaya, shi ma da yana da kalan ciwon, a cikin ciwon shi ma ya rasu. Ina neman taimako ne a wurin al'umma su taimaka mun da Allah su tallafa.
Taimakon me ka fi buƙata yanzu?
Lafiya.
Daga ƙarshe mun yi nasarar zantawa da ɗaya daga cikin malaman Muhammad Khalid, wacce ta nuna damuwanta musamman game da irin ƙoƙarin da Muhammad Khalid ke da shi.
Sunana Fatima Muhammad Kabir. Lokacin yaron nan yana zuwa makaranta, tun lokacin bai hawa kan keke. Yana tafiya dai, tun lokacin da na fara ganin shi ya dan fara tafiya yana ɗaɗɗan sawa haka. To daga baya abin yayi kamari yayi kamari har na ga ya dawo kan keke, ya fara tafiya a kan keke. Daga kan keke Ƙanin shi, shi Abdurrahman ƙanin shi ne yake, shi yake tura shi, yana lafiyan shi kalau, shi ba abin da ke damun shi, zaka ga shi yake tura shi da ƙarfin shi da kuzarin shi. Kawai sai wata rana sai na ga ya daina tura shi, sai na ga ƙanin shi wa'in suke tura shi, shi kuma na gan shi daga baya yana ɗan gisawa. Abin sai ya bani tsoro, na tsorata, na ce to me ya faru? Sai aka ce ai irin ciwon yayan shi ne ya fara kama ƙanin. Sai na ce to shi wannan wani irin ciwo ne, aljanu gare su ko sikila ne? Sai aka ce, da na je na tambaya, sai na tambaye kanuwan mama, sai na je na tambaye kanuwan mama, sai ta ce eh, cuta gare su amma ba jinnu gare su ba kuma ba sikila ba ne, cutar nama ne. Na ce to wani asibiti da wani asibiti suka je? Suka ce sun je nursing home, suka ce ga ciwon da yake damun su. Aka je, an je kuma an yi treating ɗinsu, aka ce eh, cutar nama ne. Yana ma da yaya, yayan cutar da ya kashe shi kenan, cutar nama. Ya kusan shekara 1 yanzu da rasuwa. To yanzu sai shi kuma tun yana da yana rubutu, ya iya rubutu kuma yana da handwriting, rubutu mai kyau. Gashi yaron yana da ilimi, yana shi yake zuwa kusan na ɗaya, amma yanzu kwata-kwata ba ma ya iya rubutu, sai dai kawai a tambaye shi da baki, saboda ko juyawa in dai ka gan shi da gashi sarkin gaisuwa, yanzu ya juya ma ya gaishe ka, yana juyawa sai dai ya faɗi. Gaskiya muna neman taimako wurin al'umma annabi. Mun san masu taimako suna nan a duniya ba su ƙare ba, shi yasa na ce ni kuma insha Allahu wannan abin da ya samu, insha Allahu sai an samu sanadin da insha Allahu ya dawo da iya rubutun shi da zuwa makarantar shi, da shi kuma ƙanin nashi a taimaka mai kai ya zama kamar yadda yayan shi ya koma ana tura shi a keke, shi ma kai ya zama haka, saboda wani lokaci har rashin cin abinci ƙanin baya iya cin abinci, sai dai kaga ya zauna yana kuka ya ce yanzu haka zan zama kamar yayana, ga ciwon nan ya fara kama ni, ya ƙi cin abinci, ya fara kuka ya ce shi baya so, dan Allah a taimaka mai a je a kai shi asibiti. Sai dai su sa maman ta kuka, saboda ita ma ba ta da abin da za ta kai shi asibitin, su sa ta kuka wani lokaci. Ga su marayu ne, ba su da ƙarfi, ba su da, sai dai taimakon tun mutanen unguwa suna taimakawa. Yanzu ya kai ga wani lokacin taimakon ma zaka ga ba lallai a same shi ba, balantana alluran. Gashi an ce a asibiti akwai inda za a kwantar da shi duk kullum 5,000, ba su da shi.
Fatan waɗanda ke da hali za a zo a duba rayuwar waɗannan bayan Allah. Abdullahi Musa Sogiji,